Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba za ta sake ba wa ɗan wasan Faransa Raphael Varane mai shekara 30 sabon kwantiragi ba kan ainihin kuɗin da Manchester United ta taya, kuma ana sa ran zai bar ƙungiyar da zarar kwantiraginsa ya ƙare a watan Yuni mai zuwa. Ƙwazon ɗan wasan gaba na Jamus da ke taka leda a Arsenal ya nuna Gunners sun fara tunanin shirin musayar ɗan wasan Kai Havertz mai shekara 24, sai dai babu tabbas kan makomar ko Ivan Toney zai zo ƙungiyar. Sai dai ita ma ƙungiyar ta Brentford na fatan ɗan wasan gaban Ivan Toney zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Za su buƙaci fam miliyan 50 kan ɗan wasan, inda Manchester United ke cikin ƙungiyoyin Premier da ke zawarcin ɗan wasan mai shekaru 28. Ɗan wasan tsakiya na Ingila mai taka leda a Arsenal Charlie Patino mai shekara 20 ya shirya tsaf domin musayar shi a kakar wasa mai zuwa. Liverpool ta amince da tsarin shugaban Sporting Lisbon kan Ruben Amorim. Manajan ƙungiyar Tottenham Ange Postecoglou ya samo sabon ɗan wasan tsakiya a ɗaya daga cikin sayo 'yan wasa masu muhimmanci. An kuma sanya ɗan wasan na Bayer Leverkusen kuma ɗan Ecuador Pero mai shekara 22 a cikin jerin 'yan wasa da yake nema. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na son ɗaukar ɗan wasan Algeria kuma mai taka leda a Union St. Gilloise Mohamed Amoura a kakar wasa. Sai dai kuma ita ma ƙungiyar ta West Ham da Wolves na zawarcin ɗan wasan mai shekaru 23. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ya zuba fam miliyan 37 a matsayin sabon jari a ƙungiyar, duk da ba a bayyana ko za a yi amfani da kuɗin idan an buɗe kasuwar saye da sayarwar 'yan wasa ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta shiga gaban abokan hamayyarta wajen zawarcin ɗan wasa Jamal Musiala. Manchester City na ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin Turai da ke tunanin zawarcin ɗan wasan na Bayern Munich Jamal Musiala a kaka. Ɗan wasan mai shekaru 21 ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasa da suka fice a nahiyar Turai, amma yana da son tabbacin ko ƙungiyarsa ta Jamus za ta iya taka rawar gani a kakar wasa mai zuwa. Kwantiragin Musiala zai kasance har zuwa shekarar 2026, kuma ya zuwa yanzu bai nuna sha'awar tsawaita zamansa da ƙungiyar ba ta Jamus. An yi imanin cewa akwai ƙungiyoyi da za su iya ɗaukar ɗan wasan a wannan kaka ko kaka mai zuwa, kamar yadda Manchester City ke nuna sha'awarta kan ɗan wasa Musiala. Shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City suna son inganta ƙarfin gaban ƙungiyar, musamman ma a wannan kakar, musamman ma yadda ɗan wasa Kevin De Bruyne ya shiga kusan shekaru 30. Sai dai Manchester City na son 'yan wasa biyu da za su iya taka leda a gaba. Haka kuma akwai sha'awar siyan ɗan wasa Lucas Paqueta na West Ham da Manchester City take son ɗauka, da kuma ɗan wasa Michael Olise na Crystal Palace. Jamal Musiala ana ganin zai iya tashi daga ƙungiyar ta Jamus saboda ana ganinsa a matsayin ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa na duniya. Irin wannan yunƙuri na iya yiwuwa a sai da shi ga babban ƙungiya. An san cewa ɗan wasa Musiala ya fi son komawa gasar Premier, duk da saboda yadda gasar ta yi fice a gasar ƙasa da ƙasa da kuma yadda ɗan wasan ya girma a yammacin London. Hakan ta sa ɗan wasan ya yanke shawarar zama a Jamus a matsayin ɗan wasa na ƙasa tun yana shekara 17. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Barcelona da Paris Saint-Germain na daga cikin ƙungiyoyi da ke neman ɗaukar Jamal Musiala, amma duk da ƙungiyoyin suna da matsalolin kasafin kuɗi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da Chelsea suna sha'awar siyan ɗan wasan gefe na Real Madrid Vinicius Junior kan Euro miliyan 200. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na neman maye gurbin Kylian Mbappe a kaka, yayin da Liverpool ita ma take neman wanda zai maye mata gurbin Mohamed Salah idan ya tashi a wannan kakar. Bayan kashe sama da Euro biliyan 1 wajen siyan 'yan wasa a kaka uku da ta gabata, ita ma Chelsea ana alakanta su da ɗan wasan na Real Madrid. Sai dai kuma rahoton ya ce Real Madrid ba ta da niyyar barin ɗan wasa Vinicius Junior, kuma tana son ɗan wasan ya tsawaita kwantiraginsa a yanzu, duba da cewa ana ta raɗin cewa ɗan wasan na Real Madrid zai iya tashi daga ƙungiyar, duba da irin abin da ake yi masa a La Liga na wariyar launin fata. To anan ma ƙungiyar ta Real Madrid na neman wanda zai maye gurbin ɗan wasa Carvajal da Lucas Vazquez, 'yan wasan biyu wanda ake alakanta su da neman ɗan wasa Couto na Manchester City. Couto mai shekara 21 ya kafa kansa a matsayin ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasa a gasar La Liga tun lokacin da ya koma Girona a matsayin aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a watan Yuli shekarar 2022, inda ya ci ƙwallo ɗaya kuma ya taimaka a wasanni 24 a wannan kakar. Rahotanni daga ƙasar Sipaniya sun bayyana cewa an baiwa Real Madrid damar sayan ɗan wasan tsakiyar Manchester City Bernardo Silva a kaka. Bernardo Silva mai shekaru 29 an alakanta shi da barin Manchester City tsawon shekaru, amma ya kulle yarjejeniya Na tsawon shekara ɗaya da ƙungiyar ta Manchester City domin ci gaba da zama har zuwa shekarar 2026. Sai dai wannan yarjejeniyar tana da Euro miliyan 60 a kanta, kuma wakilinsa Jorge Mendes ya ba da rahoton cewa ya bai wa Real Madrid damar yin cinikin ɗan wasan a kaka. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana zawarcin ɗan wasa Bernardo Silva, duk da cewa yanayin kuɗinsu na iya kawo cikas ga duk wani fata na cinikin ɗan wasan, yayin da aka danganta PSG da ɗan wasan na Portugal. Sky Germany ta ce ɗan wasan Manchester United Jadon Sancho yana son ya ci gaba da zama a tsohuwar ƙungiyarsa ta Borussia Dortmund, amma hakan na iya kawo tsaiko. Jadon Sancho mai shekaru 24 ya koma Old Trafford ne daga Borussia Dortmund kan Euro miliyan 85 a shekarar 2021, amma ya dinga samun saɓani da kocin ƙungiyar Erik ten Hag, inda aka mayar da shi aro kulab ɗinsa na Jamus, tsohon kulab ɗinsa na Jamus a kakar wasa ta bana, inda ya ci ƙwallo ɗaya ya taimaka a wasanni tara na Bundesliga. Dan wasan na Ingila yana son komawa Dortmund, amma Manchester United ɗin ta ƙayyade kuɗin da zai kai euro miliyan 40, wanda ya zarce kuɗin da Dortmund ke son biya.